Mu kula, akwai abin da nake nufi fa. Ƙayyade iyali ka ce ɗaya ya ishe ka, ko biyu ya ishe ka, ko uku, ko huɗu, ko biyar. Sai Allah ya tashi ya masu kub ɗaya ya kashe uku duka, ka kuma riga ka kulle mahaifar, ka mata abin da shi kenan, ko kuma kila ka riga ka tsufa. Ka fahimci abin? Allah ya sawwaka. To amma shi kuma tazara a wajen haihuwa fa, tazara a wajen haihuwa, ba da tazara, interval spacing a wajen haihuwa, shi wannan in ka ce haramun, he mu ce ina aya? He ka kalle shi, ka auna shi a ma'auni na al'ada, sannan ka zo ka auna shi a ma'auni na me? Na ilimi, na shari'a. Idan ka auna shi a ma'aunin al'ada zai sha, idan ka auna shi a ma'auni na shari'a ma zai me? Zai sha. A al'adan malam Bahaushe, a al'adan malam Bahaushe tazara haihuwa akwai ta. Haihuwa barkatai rututu a jere a jere hakan nan, yana kallanta a matsayin me? Cuta ce, ciwo ne, rashin lafiya ne. Mai irin wannan matsalar malam Bahaushe na kallanta a matsayin cewa tana da matsala, ya kamata a nema mata magani. Akwai magani irin na rubutu. Allah ga wata malam, ga malam namu nan a kundi akwai maganin ruwa tsakwanuka ko? Now, a allo, malamanmu na allo akwai abin da ake rubutawa maganin roro tsakwanuka ko gwanne ko na mai kama da haka. Ka fahimci abin? Sannan a gargajiyance ma akwai itacen da ake bayarwa, ko ƙiri, ko laya, ko kambu, ko wani abu mai kama da haka, wanda za a ce to mai wannan matsalar ta sa wannan insha Allah ba za ta ɗau ciki ba sai ta yaye. Ina jin haka ne. Ka fahimci abin? Allah sa kana gane abin da nake gama. Wannan ma'aunin me nake magana? Ma'aunin al'ada nake maka magana. Amma malam Bahaushe bai yadda da haihuwa haka haka ba. Yana ganin cewa a bari a fara yaye wannan sannan a samu wani. To idan kuma muka zo mataki na shari'a fa, wanda shine damuwar mu, dan idan matakin al'ada ya ci karo da matakin shari'a, dole aje al'ada waje guda. Ka fahimci abin ai? To a mataki na shari'a fa sai mu kalli Qur'ani, shine dustur namu. Dustur namu musulmi ba bai da constitution din da ya wuce alqur'ani. To sai mu kalli alqur'ani, shi din yayi sporting spacing na tazara haihuwa ko bai yi ba? Tambaye da nake, yayi ko bai yi ba? A qur'anance akwai shi. Mai haihuwa a cikin shekara 2 ta haifi 'ya'ya biyu tana da damuwa. A ƙur'anance ta saba. Ka fahimci abin da yake nufi? A ƙur'anance ta yi mene? Ta saba. Don abin da Allah ya ce wal walidatu yurdi'ina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Uwa da uba, a wal walidatu, iyaye mata in sun haifi 'ya'yansu, yurdi'ina auladahunna, su shayar da 'ya'yansu, haulaini kamilaini, shekaru 2 dindi, liman arada an yutimma ar-rida'a. Liman arada an yutimma ar-rida'a, ga wanda ke buƙatar cika shayarwa, in ne zai cika shayarwa dindi shekara nawa? Shekara 2. To kaga kenan Qur'ani yayi supporting wancan cewa ka daga har a yaye wannan sannan a samu wani, ko bai supporting ba? Yayi supporting. Sannan ya ga maka wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, ɗaukar cikin dan adam da yaye shi wata 30 ne. Wata 30 ya kama mai kenan? Shekara 2 da wata nawa? Da wata 6. Shekara 2 da wata 6. Shekara 2 da mene? Da wata 6. Kai kuwa shekara ka 6 da aure kuma yayanka 5. Ko yayanka 4. Shekara ka 6 da aure kana da yaya 4. Mata ɗaya ko ba biyu ba. Shekara 6 da aure yaya 4. Kowane ɗaya yana da shekara nawa kenan? 1.5. Shin ka cika ka'idar? Kuma insha Allah ita ka kula da kyau, mace da take irin wannan haihuwar haka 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 haka, ka tausaya mata, ka kalli yanayin da take shiga mana dan uwa, ka tausaya mata, ka kalli halin da take shiga. Zaran mace diya da take da lafiya da ƙarfi da inganci da quality, in ta ɗau ciki sai ta yi me? Sai ta yi rauni, sai ta raunana, kamar ta duka ta canza, ta yi wani faru-fari, ita ba kadangarwa ba, ita ba kaza ba, haka dai Alaji. Duk abin da kake nema na matantaka na jin daɗi ba ka samu.
Shi kuma abin da ake so a tsakanin alaƙar miji da mata natsuwa. Ya halitta maka ma, ya halitta muku ma, ya halitta muku mata idan me liyaskuna ilaiha wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Macen da ke wannan haihuwar haka a jere a jere, ina ka samu lokacin zaka natsu da ita? Mun fahimci abin? Mu kula, Alqur'ani yana magana da masu hankali ne. Na san wani zai ce to mun gane malam ya sake layi. Eh, layin ka kama na sake shi dan bani kansa, amma layin gaskiya ni ina kansa. Duk inda gaskiya take ni ahlul haqqi ne, ina gaskiya take ni ina ne. Kai dai ka san da motar da ake mazazzaga duk bayan wata 2, da motar da he bayan shekara 2 ake mata zazzaga, yaya da bambanci ko ba bambanci? Da motar da ake ɗora ma buhu 50 duk bayan shekara guda, da kuma wadda he bayan shekara 2 ko 3 ake ɗora mata buhu 50, wace za ta saurin bugewa? Tambaya nake, wace za ta saurin bugewa? Wadda ake ɗora maka kaya da yawa. Kar ka manta aiki suke ba ɗan ƙaramin aiki ba, gagarumin aiki ja, ya kamata ku tausaya masu, ku ji tsoron Allah. Idan an samu matsala ka je ka nemi magani, ba abin kunya ba ne. Amma abin mun kasa gane bambanci tsakanin mai tazara haihuwa da kuma ƙayyade iyali. Wannan shine matsalar mu, ba mu san bambanci tsakanin ƙayyade iyali da kuma tazara haihuwa ba. Kuma idan an kalli ɓera a matsayinsa na ɓarawo, to sai a kalli daudawa a